أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau da yi muna Lahadi ne 12 ga watan Rabi'u Thani na shekara ta 1444 bayan jiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 6 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalim OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, sai a sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin da kuka aiko, inda malam tambaya ta farko take cewa yana son bayani akan hadisin da ake cewa wani baya wankan tsarki da raguwan ruwan wankan wani. Ana nufin miji ko mata ba za su yi wanka da raguwar ruwan ɗayansu ba kenan?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hadisai ne guda biyu, kowannensu ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wa sallama an ruwaito kamar da ke cikin Musnad Imam Ahmad da sauran wasu littafai na sunan cewa naha an yaktasila ar-rajulu bi fadli al-mar'a wala al-mar'atu bi fadli ar-rajul. Annabi ya hana mace ta yi wanka da sauran ruwan da namiji ya rage, ko namiji ya yi wanka da sauran da ruwan mace ta yi ta rage. Sannan bayan wannan haka akwai hadisi shi ma ya tabbata lokacin da Maimuna radiyallahu ta'ala anha, Ummul mu'minin, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ta yi wanka. Annabi ya zo zai wanka da sauran ruwan da ta rage, yake cewa Rasulullahi, inni kuntu junuban, ina da janaba fa sanda ne wanka da ruwan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innal ma'a la yajnub, ai ruwa baya zama janaba shi, ma'ana annabi yayi wanka da ruwanta. Akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha ke cewa shine dai hadisin naha rasul an yaktasila ar-rajulu bi fadli al-mar'a wala al-mar'a bi fadli ar-rajul wal yaghtarifa jami'an. Kada mutum ya yi wanka da sauran ruwan mace ta yi wanka, namiji ya yi wanka da sauran ruwan da mace ta yi ta rage, ko mace ta yi wanka da sauran ruwan da namiji ya rage, sai ce fal yaghtarifa jami'an, sai dai su haɗu gaba ɗaya su yi tare, suna iban kamfatar ruwan tare. To waɗannan hadisai a zahirinsu kamar sun ci karo, can an hana, nan kuma an yi umarni, ko kuma nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka da sauran ruwan da Maimuna ta yi ta rage. To malamai suna da hanyoyi daban-daban wajen haɗa waɗannan hadisai biyu, kamar yadda aka sani, da aka samu hadisai a zahirinsu, wato zahirinsu kamar yana nuna karo, malamai suna bayanin yadda za a haɗa hadisan duka biyu a yi aiki da su. Mafi hanyar da tafi dama daidai cikin haɗa hadisan shine hanyar da take cewa hadisin Maimuna, wato kissar Maimuna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nuna wancan hani ba hani ne na haramci ba, ba hani ne na haramci ba cewa haramun ne mutum ya yi. A'a, yana nuna khilaful aula, wato in da zai yiwu ba babu laifi, wato inda zai yiwu kamata kowa yana da ruwan da zai wanka da shi, amma in an yi hakan ba laifi aka yi ba, ba saba wa Allah aka yi ba, ba kuma aikata abin da bai dace aka yi ba. Saboda haka khilaful aula abin da yake nunawa cewa a samu kowa ya samu ruwansa, to amma ana iya samun kai cikin ƙarancin ruwa, kamar yadda yake a Madina a wancan lokacin akwai sanda ake da wahalar ruwa, Ruwan sai an saya, domin rijiyar da ake ibar ruwa a nan ta wani Bayahude ce, kuma sai an biya kuɗi ake ibar ruwan. To ba kuma kowa yake da kuɗin da zai sayi ruwan ba. Mai kuɗin ma in ya saya kuma ba zai so ya ce a ce ya ƙare da wuri ba. To shine a nan ga sai a yi wanka da sauran ruwan da aka yi wanka aka rage, matuƙar dai ba wai ya lalace ba, ya canza kamanni ko kala ko abin ɗanɗanonsa, ko wata najasa ta shiga ta canza shi, to wannan za a iya amfani da shi. In kuma ana da wadatar ruwan, to shikenan kowa sai ya iba ko su yi gaba ɗaya tare. Wannan shine hanya mafi sauƙi ta haɗa hadisan guda biyu, wato dan hadisin Maimuna shine sarfun nahyi an tahrim ila khilaf al-aula, ce hanin da aka yi yana nuna ba hani ne na haramci ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam
Kalmar shahada ba idan ya zo mutuwa.
Wannan ba gaskiya ba ne. Hadisi da molanka da mutane suke faɗarsa da baki, amma ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗi haka ba, cewa idan ana kiran sallah kai magana, wato wannan ukuba da aka ambata ta same ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya nuna cewa ana kiran sallah musunna ce kai bi mai kiran sallah. Za sami'tu bil mu'azzin faqulu mithla ma yaqul. In kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗa irin abin da yake faɗa. Wannan sunna ce, babu wani wanda taɓa cewa wajibi ne, cewa in ka ji mai kiran sallah wajibi ne ka bibiye shi, ba wanda ya taɓa faɗar haka. Inda kuwa wajibi ne, to inda kuwa magana haramun ce, to da an wajabta wannan ne. Ce to duk wanda aka ji kiran sallah wajibi ne, in yayi magana to yayi laifi. Amma abin da ma ya tabbata a cikin hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani yana kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alal fitra, wanda yana kan fitra. Sannan da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tsiya na jami'an nar, wanda ya kuɓuta daga wuta. Kaga wannan magana ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake kiran sallah magana yayi, ba bin sa yayi ba. Sai alal fitra ko na jami'an nar, wannan ba shine bin mai kiran sallah ba. To kaga wannan ya nuna kenan ashe dan mai kiran sallah yayi kiran sallah kai magana ba laifi kai ba. Akwai hadisi a cikin Muwatta na Imam Malik, hadisin Ibn Shihab da ya ruwaice shi daga wanda daga cikin sahabbai, ba zan yi tuna shi ba, yake cewa mun kasance, ina jin ko Tariq ibn Shihab ne yake cewa mun kasance a zamanin Sayyidina Umar, idan Sayyidina Umar aka kira sallah ko masu kiran sallah in suna kiran sallah, to mukan tattauna. Idan Sayyidina Umar ya hau minbari kuma sai mu shiru. Kaga ya nuna kenan suna magana a junansu ana kiran sallah, amma ba sa yin shiru sai liman wato ya hau minbari, to lokacin kuma duk sai su yi shiru. Don haka lokacin da ake kiran sallah ba haramun ba ne wani ya magana, ballantana har a faɗi wannan narko mai tsanani a kansa cewa ba zai mutu da kalmar shahada ba ko zai mutu ba musulmi ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Sabo kawai da mutum ya sabo ma kuma bai kamata a ce zai, ko da ma an ce wajibi ne, sai kenan dan ka bar wajibi sai ka mutu kuma ba kan musulunci ba.
To sai wanda yake cewa malam, da yin addu'a cikin sujada da kuma ɗaga hannuwa sama, wanne ne yafi inganci?
Kowanne da gurinsa ai. In kana ba a cikin sujada kake ba sai ka ɗaga hannu, in kuma kana sujada shikenan kai a sujada. Lokacin da bawa yayi sujada ya fi kusa da ubangijinsa. Wasjudu waqtarib, da ce kai sujada ka samu kusa.
La'asar saboda ruwan sama.
Hadisin Abdullahi dan Abbas shine umda a cikin babin, yana na cikin Sahih Muslim. Annabi zai ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada salloli La'asar da azahar da la'asar, magariba da isha'i ba tare da tsoro ko ruwan sama ba. Wanda yake nuna maka kenan an fi sanin ana haɗa su ne lokacin tsoro ko lokacin ruwan sama. To shi ba tsoro ba ruwan sama ya haɗa. Aka tambayi Abdullahi dan Abbas me yake nufi da haka. Nan da an da ruwan sama an sani ana haɗa, inda tsoro bari da za a binne shi dai za a masa addu'a bayan an binne shi. To su ma can a nasu addinin da suke bi akwai tsare-tsaren su wanda shi ma yana da alaka da addinin nasu. In ya mutu me za su yi masa? Sa shi akwatu su yaiwaye shi, su kira sunan Annabi Isa da Allah, su yi shirka, su yi waye, duk wannan su suke yi. To kuma a ka'idar musulunci ba ka haɗa addinin ka da na wani. Allah ce lakum dinukum waliya din, ku riƙe naku addinin ma riƙe nawa, amma ba za ka gwamutsa ba, ka yi na musulmi kuma ka je a yi da kai a wurin ba na musulmi ba. Wannan ya zama raba kafa, musamman ma idan muka fahimci cewa su a nasu za a kirawo Allah da sunan Annabi Isa da sunan Allah, a kirawo Nana Maryam da sunan Allah, a ce Allah uku, wanda kuma ka san wannan a kai a addinin musulunci babban laifi ne, ba ƙarami ba, babban laifi ne. Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kalmar da suke faɗa cewa Allah yana da ɗa ta girmama. Allah fa ya ce abu ya girmama. Ce Allah, kalmar da suke faɗa da cewa Allah yana da ɗa kalma ce da ta girmama, ba wani abu suke furta da bakin su ji Allah sai ƙarya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce laqad ji'tum shay'an idda, ku ce Allah yana da ɗa kun zo da babban abu. Ubangiji ya kirawo laifin mutum babba, to ina kake iya kimanta girman laifin? Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Ce sama ta kusa ta tsatsage, sama ta rurushe, ƙasa ta tsatsage, duwatsu su farfashe saboda an ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lir-rahmani an yakuna lahu an yattakhidha walada. Baya yiwa ga Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Saboda babban al'amari ne, ba ƙarƙani ba a ce a zo ana cewa Allah yana da ɗa, a Yesu ɗan Allah ko Yesu Allah uba. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. To a ce ka je gurin kana tsaye ana gurin. Wa idza ra'aytum alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. Shi duk wanda ga suna kutse cikin ayoyin ka kauce musu har sai sun shiga wani abin ba wannan ba. Haka baya halatta ka zauna inda ake saban Allah, kai ba iya hanawa za ka yi ba. Ballantana inda za a yi shirka da Allah, kira wani ba Allah ba, kira wani Allah, a kira wani dan Allah, a kira Allah uba, a ce da kai ake yin wannan, babu shakka laifin ba kankani ba ne. Saboda haka ba halatta musulmi ya je inda za a kira wani ba Allah ba, ya ce masa Allah. Ba laifi idan an yi jana'iza, sun yi jana'iza su wani abokinka ne, wani abokin kasuwancinka ne, wani shugabanka ne a ma'aikata, wani abokin aikinka ne a ma'aikata, a kamfani, a gurin aiki, ba laifi ka je kai wa danginsa ta'aziyya, ka je ka lashe su, ka ba su haƙuri akan abin da ya same su na rashi. Shi ma a nan ba wacce za ka yi Allah ya ji kansa ya masa rahama ya gafarta masa ba. Allah ba gafarta ma wanda ya mutu yana shirka. Allah ya yanke wannan magana, ya ce aljanna ta haramta ga duk wanda ya mutu yana shirka. Kai kuma abin da aka buƙaci ka kai aiki da shi zahiri, dan wani yana cewa to ya aka ka san ya mutu yana shirka. A'a, Allah ya ce mu yi hukunci ne da zahiri. In ba haka ba to ashe ba haka ba wanda zaka ce yana shirka, tunda ba wanda ka san zuciyarsa, amma zahiri ake aiki da shi. Yadda musulmi kake amfani da zahirinsa, in musulmi ne musulmi ne, ba za ka ce ta yiwu a zuciyarsa ma ya kafirta da Allah baka sani ba, ba zan masa sallah ba, yana yiwuwa ma a zuciyarsa bai yarda da musulunci ba. A'a, zahirinsa musulmi ne, ana sallah da shi to musulmi ne, ba ruwanka da me a can zuciyarsa. Haka nan kafirin da yake kafircinsa har ya mutu akan kafircinsa, a haka annabi ya mu'amalance su, bai taɓa cewa ka ku ɗauka kafiri in ya mutu ba kafiri ba ne, kamar yadda wasu ke ta ƙoƙarin ce kafiri ya mutu sai su ce Allah ya ji kansa, ce ya haka ce to ka sani ko ya musulunta? Ba haka ne. In ba haka ne kowane kafiri ma sai ka ce masa Allah ya ji kansa, tunda ba wani wanda kake sanin zuciyarsa, amma zahirinsa shi kake mu'amala da shi. To za ka je ka yi ta'aziyya, ka lallashe su, ka gaya musu kalmomi masu daɗi, amma ba tare da ka ce ko Allah ya ji kansa ko rest in peace ba. Wannan duk ba musulmi, wanda ba musulmi ba za ka gaya masa wannan ba.
To sai wannan yake cewa Allah malam, menene hukuncin wanda ya rantse akan wani abu amma a zuciyarsa ba hakan yake nufi ba?
To ban gane ya rantse ba.
Da baki kenan, amma a zuciyarsa ba rantsuwa yake nufi.
A ya za a yi rantsuwa ya ce ba rantsuwa yake nufi? Zai ce wallahi billahi tallahi, wani rantsuwa yi ka rantse akan abu kuma alhalin abun ba haka yake ba, ko yana nufin ya rantse akan ƙarya, ya san ƙarya yake ya rantse akan ta. Wannan ita ce mafi munin rantsuwa, wato rantsuwar da za ka yi akan ƙarya. Wa yahlifuna ala Allah wa yahlifuna ala al-kadhib wa hum ya'lamun. Suna rantsuwa akan ƙarya kuma suna sani. To ka san ƙarya kake yi ka ce ka rantse. Wannan ƙaramin mummunan laifi ba ne, tana daga cikin kaba'ira. Al-yaminul, ana ce ta al-yaminul ghamus, rantsuwar da take dulmiya mai yin ta cikin wutar jahannama in bai tuba ba. Saboda haka baya halatta mutum ya san ƙarya yake a ransa, ya san abin ba haka yake ba kuma ya yi rantsuwa. Baya halatta in yi haka, ita rantsuwar ma ko kafara ba ta da ita, sai dai kai ta istighfari, kai ta roƙon Allah ya yafe maka. Domin ita kafara shine ka kankare wannan abin yayin da mutum ya rantsuwa zan yi ko ya rantsuwa ba zan yi ba kuma ya yi ko ya ƙi. Wani ita ce rantsuwar da ake wa kafara. Ka ce na rantse da Allah ba zan ƙara shiga gidanka ba, sai kuma wata rana ka shiga gidan, kaga ka karya rantsuwarka. To wani ita ake wa kafara. Ko na rantse da Allah ba zan baka ba, sai ka bashi, ko kai da kanka kaga ya kamata ka bashi, wannan rantsuwar da kai ba ita ce, ba shi ya dace ba, to sai ka yi kafara ka bashi, ko ka bashi ka yi kafara. Nabi yana cewa duk wanda ya rantsuwa sannan ya ga abin da ya rantsuwa akan abin da ya ga abin da ba shi, wato sabanin abin da ya rantsuwa akan sa shi yafi alkhairi, annabi ya ce to yayi kafara, yayi abin da yafi alkhairi. Saboda ka sai ka yi abin da kaga yafi alkhairi ka yi kafara akan wannan rantsuwar, ba matsala dan ka yi ta, ka warware ta daga baya, ka yi kafara. Amma ka san ƙarya kake ko ka san abin ba haka yake a zuciyarka ba, ka yi rantsuwa, to wannan rantsuwa ita ce ake kira yaminul ghamus. In wannan yake nufi to ba ƙaramin laifi ba ne, kuma ba haka yake nufi ba sai ya sake rubuto me yake so ya ce.
To sai wannan yake cewa malam, idan mutum na da wata lalura a wata gaba ta jikin shi, shin idan ya zo alwala zai tsallake ta ne ko kuwa taimama zai yi kawai?
To idan akwai ciwo a jikin wata gaba ta mutum, ciwon nan ko da ya zama a buɗe yake ko ya zama a rufe yake, wato ko da zama ciwo ne gashi amma ba a rufe gurin da filasta ba ko wani karan ɗori, ko kuma ya zama na an rufe shi. To in ya zama a buɗe yake, ko dai ya zanto zai iya wanke gurin ba kuma zai cutu ba, to sai ya wanke gurin. Ko kuma in ya wanke gurin zai cutu amma zai iya shafa a kan gurin ba tare da ya cutu ba, to sai ya shafa a kan gurin. Ko kuma ya zanto ba zai iya wankewa ba kuma ba zai iya shafa ba, to in ya wanke zai cutu, in ma ya shafa ruwa a kai zai cutu. To in ya zanto a rufe yake da wani abu, to shi kenan sai ya shafa akan abun da aka rufe shi da shi. In kuma a buɗe yake ba a rufe yake ba, kuma ba zai iya wanke shi ba, kuma ba zai iya shafa a kai ba, to sai ya taimama. Wannan shine abin da yake akwai, ko dai ya zama a buɗe ko ya zama a rufe. In ya zama a buɗe yake zai iya wankewa ya wanke, in ba zai iya wankewa ba amma zai iya shafa to ya shafa. In ba zai iya wankewa ba zai iya shafa ba kuma a buɗe yake ba a rufe ba, to sai ya taimama. In kuma a rufe yake sai ya shafa akan abin da aka rufe shi, filastar da aka rufe ko wani abu.
To sai wani yake malam, a kasuwar su ne idan manomi ya kawo kaya kamar albasa ko barkono ko tumatir, idan wani ya saya akwai wasu mutane da dole sai an ba su wani abu na kuɗi, in kuma ba haka ba sai dai a fasa cinikin. Shine ke tambaye malam, to akwai laifi shi idan ya ba su kuɗin?
To idan haka suke karfa karfa sun fi ƙarfin kowa a kasuwar, kuma ka ko kaso sai ka ba su kuɗi, kuma in baka ba su ba za su ɓata abin, kai kuma kana da buƙata, to nan ka ba su, su suka ci haramun, kai kuma an cuce ka. Allah zai bi maka haƙƙinka, zai bi maka kadin abin da suka karɓa a wajenka. Akwai dillanci da shari'a ta yarda da shi. Mutum yana da kaya ya ba ma wasu su tallata masa kayan, in an saya ya biya su. Ko ina da buƙatar wani abu in baka cikiya, A matsayin ka na dillali in ce ka ciki to min abu kaza ina so in saya, gida ne ko mota ce ko wani abin hawa, kai kuma ka je kai ta cikiya har ka samo irin wanda nake so ka kawo ka haɗa ni da mai kaya mu yi ciniki, to sai in sallame ka aikin da na saka. Wannan shine samsara, shine dillancin da aka yarda da shi. Amma haka kawai mutum ya je ya tsaya a kasuwa ya ƙiƙam akan masu saye da sayarwa, in an yi ciniki ya ce sai an bashi wani abu, in ba a bashi ba yana da wani fawa a gurin da zai kawo wani rudani da wani rikici, abin ya kewa. To wannan azzalimi ne, macuci ne. Baya halatta ka karɓi kuɗin wani ba tare da kayi masa aikin komai ba, haka kawai ka ce sai ya baka wani kuɗi, in ba haka ba abin buƙatarsa ba za ta biya ba. Wannan wato ƙwace ne da ƙarfi, daidai yake da ka tare shi ka ƙwace abin da yake hannunsa. Saboda in ka je lahira sai ka biya wannan abu, matuƙar dai ba mutum ne ya baka da daɗin rai ba. So samsara in tallata wa mutum kai wannan, kaga kayi masa wani aiki, ina da kaya in ce tallata mun, kaga wani aiki na baka, don haka kana da haƙƙin in biya ka wahalar da ka sha ta zuwa ka tallata nan ka tallata nan, ko kuma na ce ka nemo mun, kaga nan ma aiki na baka. Kamar yanzu masu dillancin harkar gida, ina son gida in ce su nemo min gida mai kaza ka iri kaza iri kaza, kaga suka je suka samu, na ba su wani aiki don na sallame su, babu komai a cikin wannan aiki na sa su suka yi min. Ko mai gidan ya ce ga gida na, in an sami mai saya a sayar min, sai kuma su ta tallar gidan har a sami mai saya, kaga nan shi ma aiki ya ba su, sai su biya shi, nan duk babu laifi, kuɗin su halal suke ci. Amma mutumin da zai tsaya a kasuwa, an zo za a sayar da a mutum ya ƙauye ya kawo abin nan ragonsa zai sayar a kasuwa, su tsaya akan mai saye da mai sayarwa, da an gama ciniki su miƙa hannu a basu wani abu, wannan haramun ne.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, shin ya halatta a biya shi bashi da kuɗin haramun, duk da cewa ya san dukiyar haramun ce za a biya shi bashin da ita?
Ta danganta da shi wanda wace irin dukiya ce. Dukiya haramun iri-iri ce, ba iri ɗaya ba ce. Akwai wanda zuwa ya ƙwace kuɗin wani, kana gani ya ƙwace kuɗin wani sai ya zo ka maka, wannan haramun ne ka karɓa. Ko ya maka kyauta da shi, ya ƙwata ya ɗauko ya baka, wani haramun ne, ga mai shi can. A'a, mutum ne yake wata sana'a da ba ta da kyau, ko yake sai da wiwi, ko yake sai da giya, ko yake caca, ko yake harkar riba, ko yake harkar duba, ko wani abu dai, yana ɗan samun wasu kuɗaɗe. Duk wanda ya zo ya bashi da yardarsa ya bashi. In mutum mai caca ne, duk wanda ya zo shiga caca ya ci kuɗinsa da yardarsa ya shiga. Wanda yake harkar giya, duk wanda ya zo sayi giya gun sai da yardarsa ya saya ya bashi kuɗin. Kuɗin haramun ne, amma kai bai haramta kai ka karɓa ka ci ba. Shi da ya karɓa shi yake haramun a wajensa. Shi da ya karɓa shi yake haramun a wajensa. Da bambanci tsakanin wanda haramun ne saboda an ƙwace shi daga hannun wani ba da yardarsa ba, kuma an san ga wanda a kwata, kuma a ɗauki wannan kuɗin bai ainihi a baka, to wani haramun ne ka karɓa. Haramun ne ka karɓa ko ya taimaka maka ko wani abu irin wannan, wannan baya halatta. Amma in wani harka ce yake yi, wata buga-buga yake yi, mutanen da suke harkar da shi sun san haramun yake, amma suka zo suka yi harkar da shi da yardarsu suka ɗau kuɗin suka bashi, wannan ya halatta ka karɓa ka yi amfani da shi, ba haramun ba ne.
To sai wanda yake cewa, malam, shin ya inganta haɗa shafa'i da wuturi a tahiyya guda ba tare da an raba su ba?
Ƙwarai da gaske. Yana daga cikin sifofin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu hadisai da dama, kamar hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah rak'o'i 9, 8, 10, abin 9, 7, 5 ba tare da ya yi zaman tahiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ahabba an yutira bi thalathin, man ahabba an yutira bi sab'in falyaf'al, wa man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al, wa man ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al. Saboda mutum zai iya wutiri raka'a uku a jere ba tare da ya zama tahiya ba, zai iya yin biyar a jere ba tare da ya zama tahiya ba, zai iya tara a jere ma ba tare da tahiya ba, sai a ƙarshe. Duk ya halatta.
Sai wanda yake cewa, malam, mutum ne yake limanci a sallah, to shi ya san bai yi rafkanuwa ba, kawai sai mamu suka rikita shi ta hanyar faɗar subhanallah, ma'ana ya yi rafkanuwa. Shi menene zai yi a cikin sallar wanda zai gyara wannan sallar?
Wannan confidence ɗinsa ne cewa bai rafkanuwa ba. Za a yi duk mamu su haɗu suna subhanallah ka ce ba ka yi rafkanuwa ba. Ta yaya aka yi ka ba ka yi rafkanuwa ba? Inda har mamun da suke kai suke bi sallah, dole ka tashi ko inda ya kamata ka zauna, ko ka zauna inda ya kamata ka tashi. Shi zai sa su yi subhanallah.
In kuma har kana jin confidence, kana da tabbacin kai ba ka yi wata rafkanuwa ba, shikenan ka ci gaba da sallarka. In an gama sallah shikenan ka juyo ka tambaye su me ya faru, abinda suka gaya maka sai ka yi gyara, ka yi sujada. In har liman ne ka karanci sallah, ba za ka kasa gane me za ka yi ba. In abin da ya kamata ka tashi ka ciko ne, an bar raka'a ɗaya, sai ka nan sai su tashi a kabbara har ma ku ciko ta. In kuma a'a, abin nan wani abu ka rage wanda ba kamar ka tashi inda ya kamata ka zauna ko ka zauna inda ya kamata ka tashi, sai ka yi sujada kabli ko ka yi ba'adi. So in har ka karanci sallah ba ka abin nan ba, in har ka tashi ka ƙi yarda da subhanallahi ɗinsu, sai ka kama sallar ka a haka. In ka gama ka waiwayo, ba laifi. Magana da za ku yi a lokacin magana ce ta shafi gyaran sallah, ba ta taɓa sallar ku ba. Kun yi tasbihi, ni ban san me ya faru ba, a'a ai raka'a uku muka yi, ba bai cika huɗu ba, sai ka tashi ka kawo ɗayar. An haka ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi hadisin Zulyadain, sallah azhar ce ko la'asar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu ya sallama. Sahabbai manya su Abubakar da Umar duk suna bayansa, suna bin sa sallah, amma suka ji kwarjinin kar su ce ko su yi tasbihi ko watakila sallar ce aka maida ta haka, mai raka'a huɗu ta koma biyu. Sai wani ana ce da shi Zulyadain ce, Rasulullahi, a qasuratis salah am nasit? Sallah ce ta koma biyu ko kuma mantawa kai? Annabi ya ce a duka ba ɗaya, ni dai ban san, na san ba a rage sallah ba, kuma ni ban san na manta wani abu ba. Ya ce bal nasit ya Rasulullah, ka manta, raka'a biyu muka yi. Annabi ya dubi sahabbai duk suna zazzaune, wasu ma sun kukuta. Annabi ya ce haka ne, a sadaka Zulyadain? Zulyadain ya faɗi haka, gaskiya ya faɗa? Suka ce ƙwarai ya Rasulullah. Wasu suka daga suka gaɗa kai, wasu suka ce eh ya Rasulullah, haka ne. Annabi tashi ya ci ko sallarsa, sannan suka yi ba'adi. Saboda haka in har mutum yana da ilimi wanda haka ya kamata liman ya kasance, ba zai ce an rikita shi ya rasa yadda zai gyara sallarsa ba.
To sai wani yake cewa malam, game da yanka idan aka yi wa mutum haihuwa, shin akwai bambancin lada ne tsakanin wanda ya yanka rago da kuma wanda ya yanka tinkiya?
Wanda yanka rago ya yi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ke so a yanka rago, yana da ladan yin koyi da wannan sunnar. Wanda bai samu iko ba yanka tinkiya, kenan ya yi daidai, amma dai ba zai samu ladan wanda ya yi ƙoƙari ya kwatanta sunnar ta Annabi cikakkiya ba.
Wani yake cewa malami ne hukuncin cin ɗanyen naman dabbar da ta halatta a ci namanta?
To tun da ya halatta a ci naman ta, me ɗanye aka ce sai dafaffe? Shi cin naman da aka halatta ka ci shi ɗanye ko ka ci shi dafaffe, wannan yana koma ga lafiyar ka ne kawai, yana komawa ga kiwon lafiyarka. Abinda ya zanto a lafiyance ba zai ja maka matsala ba, shikenan, dama an halatta maka ne ka ci, kenan ka ci. In kuma ya zanto zai cutar da kai a lafiyance, masana harkar lafiya su ce a cin wannan naman ɗanye zai jawo maka kaza, zai jawo maka kaza, to ba haramun ne ka jefa kanka cikin abin da ba wai dan naman yana haramun ba, a'a, sai dan rashin lafiya da za ta iya samun ka ko cutar da za ta sami ka saboda cin sa ɗanye. Amma ba ya da wani hukunci. Yanzu kamar hanta ce, za su yi wasu suna cin ta ɗanya kuma babu abin da take musu. Hanta tun kafin ma a gasa ta ko a soya ta ko a dafa, za su yanke ta ɗanya su ci. Babu wani abu a ciki, an halatta maka, an halatta maka, shi kenan.
To ne kita da Allah malam, mutum ne ya bakance cewar zai riƙa yin wata ibada tun yana da ƙananan shekaru 12 zuwa 13, to sai daga baya ga cewar ba zai iya ba ya daina. Shin in ya tuba Allah zai gafarta masa?
In bai balaga ba lokacin da ya yi bakancin, yana ƙaramin 12 ko 13, in bai balaga ba, tana bai balaga ma a 13, wannan duk wani abu ne da yana da bambanci tsakanin mutum da mutum. In ya zama yaro ne ƙarami bai balaga ba, wannan taklifin bai hau kansa ba tun farko ma, wannan tana ce ko ya yi zunubi ko ya karya alkawarin da ya wa Allah, na bai hau kansa ba, wannan ba zai bi shi ba. In kuma bayan balagarsa ne ya yi wannan alkawari, to ya danganta da zai iya me ba zai iya ba. In ya zanto kawai san jiki ne, misali ya ce ya alkawari da dare zai tashi ya raka'a 11, kawai sai cika, zai ce ba zai iya ba, kawai dai yanzu san jiki ne. Don rashin iyawar akwai bambancin rashin iyawar. Misali mutum ya alkawarin shi zai tafi hajji a kafa, kaga wani abu ne da wannan abu ne mai wahalar gaske a ce a yadda rayuwar take a yanzu, ka kama hanya ka shiga ta Maiduguri, ka shiga Borno, ka shiga Chadi, ka wuce ka har ka je Sudan, har a nan yadda ake ta samun kashe-kashen rayuka da sace-sacen mutane, ka san abu ne ba zai yiwu ba. Abu na shi kenan sai ka zubar da abin ɗinka. Kuma dukkan wani nazar, duk wani bakancen da yake ba wani biyayyar Allah ne a cikinsa ba, ba da'a ba ce, ba biyayyar Allah, kamar tafiya a ƙasa ka ce sai ka je hajji a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya masa, an gaya masa ga wani ya alkawari abin nan, afuwan, ya ga wani yana tafiya akan za a mahajjata ne, ga wani yana tafiya, ce wannan fa, aka ce ai bakance zai tafi a ƙasa hajji, sai a ƙasa zai ji. Annabi ya ce a'a, ya hau abin hawansa ya cika bakancensa na hajji, amma wani gana ya tafi a ƙasa wannan ba a ɗora masa ba. Saboda shi nazaru fi ta'atillahi, annabi ya ce duk wanda ya man nazara an yuti Allah falyuti'hu, inda ya da'a kace zaka yi wa Allah to sai ka bi. Abin da yafi ƙarfin ka ba za ka iya ba, to wannan kuma Allah ce fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin da duk yafi ƙarfin ka Allah bai dora maka shi ba, amma abin da zaka iya sai dai kawai ka ce da wahala, wannan kuma ba zai sauke maka abin ba dan wata wahalar da zaka iya jure mata.
Tuna yake cewa malam, shi ya halasta musulmi ya yi aikin otal?
Shi otel a karan kansa ba haramun ba ne a musulunci. Akwai hotel hotel tun a da can lokacin magabata a imma su, lokacin su Imamu Ahmad. Wani abu ne da ya fito a tun daga abinan haduwar musulmi da abinan civilization na mutanen ci gaba na mutanen Farisa. Saboda su suka zo suna irin wannan, zaka ka tafiya akwai gidaje da ake warewa na sauka baki a biya, akwai wannan tun a dacen. Su ne yanzu ake ce hotel hotel. To shi saboda shi hotel mutum ya gida don baki su riƙa kama suna biya, ko ya dakuna don baki su riƙa kama suna kwana suna biya, ba laifi ba ne a musulunci. Wani abu ne na hidima, na hidimta wanda yake bako. Maimakon ya tafi yana cewa a bashi masauki, ga inda zai biya ya zauna ya gama buƙatar sai ya tafi. To inda matsalar take, idan ya zanto an bar abin masu saban Allah suna zuwa su yi saban Allah, an sani mutum zai ɗauko matar da ba tashi bai zo kawo su zauna a yana su ta lalata, su biya ka karɓa su tafiya su, ko wasu masu shaye-shaye su zo su riƙa zama suna shaye-shayen giya a gurin, ko wasu wanda suke ƙulla laifuffuka su zo suna zama a gurin suna ƙulla laifuka su fita su je su yi laifi. To wannan abin da zai faru a ciki kana sani, kuma ka ba wa waɗannan wannan logistic support, wannan damar ta su samu sauwaƙewar al'amuransu, wannan shine laifin. Wanda zai gina hotel ya tabbata zai iya kiyayewa, zai iya kiyaye hotel ɗin nan, ba za a zo a yi mazanata su zo su riƙa zama suna zina a cikinsa ba, ba za a riƙa kawo giya ana sha a cikinsa ba, za a zo ana zama ana kulle-kullen cutar da mutane a ciki ba, kana sane. Yanzu to akwai wannan dokar, shikenan. In ma an samu wani yayi abin ba tare da sanin mai otal din ba, to wannan ba Allah ba zai kama shi ba. Kamar mutum ne ka ba shi gida haya, a cikin gidan kuma yayi wani abu na laifi wanda baka san zai yi shi ba, wannan ba a cewa kai kana da laifi. Sau haka shi hotel a karan kansa ba shi ke da matsala ba, kiyaye dokokin Allah a ciki shine abin da za ka ga cewa da yawa daga cikin hotelulluka ma an halatta a zo a sai a ciki ma sai a sai giyar a cikin, har ma wasu hotel din ma akwai wani abin nan mini bar da za ka samu an ajiye maka giyar a cikin, in kai mai sha ne ga ta nan, hotel ya baka wani free service ne. To kaga wannan haramun ne karara. Wanda zai yi hotel ya irin waɗannan abubuwa, to tarawa kansa zunubi yake na wanda suke zuwa su yi laifuffuka. Duk wanda zai yi laifi da taimakonka, to daidai kake da shi mai laifin. Kamar da wanda zai yi aikin alheri saboda dalilinka, to daidai kake da shi da ya aikin alherin alada. Haka nan shi ma a zunubi.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, ko akwai zakka akan wanda yake kabu kabu da motar da kuɗin ta ya kai nisabin zakka?
A motar kabu kabi ba mata zakka, sai dai abin da ta tara. Abin da ta tara in ya kai nisabi kuma ya shekara ba a kashe shi ba, bai yi ƙasa da nisabi ba, za a fitar masa da zakka. Amma ita motar ba a cewa a lissafa ta a fitar mata da zakka.
To ne ke cewa malam, menene ingancin cewar zumunci ya hada da duk wanda aka hada da shi a kaka na huɗu? Ya ce na neman karin bayani.
Wasu daga cikin malamai suna faɗar wato zumunci kurkusa shine kaka na huɗu. Shi zumunci Yana da faɗi. Ulul arham da Allah ya ce wa ulul arham ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah, wato makusanta wanda zumunci ya haɗa su suka fi cancanta da junansu a cikin littafin Allah. Wasu sun ce ulul arham, wasu sun ce ana nufin magada, wasu suka ce ana nufin waɗanda akwai maharamiya tsakaninku da su, wato haramun ne a samu auratayya tsakanin namiji da mace a cikin wannan jerin su yan uwantaka. Ce waye rahim ɗinka ko ulul arham zur rahim ɗinka shine wanda in ɗaya da ɗaya mace ne ɗaya namiji ba su yi aure ba, su ne ulul arham. To mafi kusancin dangantaka shine wasu daga cikin malamai, shi ma nan ba wai nassi ne na hadisi ba, magana ce ta wasu daga cikin malamai suka ce kaka na huɗu, wanda suka hada kaka na huɗu shine ya daga nan kusanci ya fara. Sannan daga baya abin da kai kaka na biyar, na shida, na bakwai, na 10, na 100, wannan kuma gwargwadon yadda ya nisa gwargwadon yadda kusancin yake. Sai ce akwai yar dangantaka amma ta nesa, mukan ce akwai dangantaka amma ta nesa. To daga ina nisan ya fara shine wasu daga cikin malamai suka ce daga kaka na huɗu, abin da ya sama daga na huɗu shine kusanci, abin da ya sama kuma nesa ne. To gwargwadon yadda makusanci yake da kusanci da kai, gwargwadon hakkin da yake kanka a kansa yake ƙara ƙarfi.
To sai wanda yake cewa malam, shin mutum na iya neman addu'a daga wajen iyayensa?
Kwarai da gaske, addu'ar iyaye tana cikin addu'ar da Allah yake karɓa. Mutum ya yi wa ɗansa kyakkyawar addu'a, haka nan in yi masa mummunar addu'a, kamar da uwa ya waken ɗanta kyakkyawar addu'a, haka nan ta yi masa mummunar addu'a, Allah yana karɓa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ku yi wa ‘ya'yanku mummunar addu'a, la tad'u ala auladikum, kada ku yi wa ‘ya'yanku mummunar addu'a, saboda irin ta Ubangiji yana karɓa. A cikin waɗanda Allah yake karɓar addu'o'insu, addu'a walid li waladihi, addu'ar mahaifi ga ɗansa. To kaga wanda ake karɓar addu'arsa in yayi ga wani, to kaga shi ya fi cancanta ka nemi ya yi maka addu'a mai kyau.
To sai wanda yake cewa malam, mutum ne ya kasance mai taimakon yan uwansa, to sai Allah ya jarabce shi aka tsayar da albashinsa, yan uwan nasa kuma suna da damar taimaka masa amma suka ki, suka juya masa baya. To bayan wasu lokaci sai ya samu wani aikin, shin idan shi ma daina taimakon su yana da laifi?
Da daidai ba ne ya daina taimaka musu dan sun ki taimaka masa. Annabi yana cewa laysa alwasilu bil mukafi, innama alwasilu man wasala man qata'ahu. Wato ba mai biya ba ne shine mai zumunci, wanda an yi masa shi ma ya biya, ba nan ne zumunci ba. A wanda aka ƙi masa shi yayi, wannan shine zumunci. Saboda haka yayin da suka ƙi maka kai kuma kai, annabi ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yan uwana ne, ina sada zumuncin su ba sa sada nawa. Annabi ya ce fa ka annama tasifuhum wal mal, kamar kana wato zuba musu wani abin nan ne, irirai ne mai zafi. Ma'ana wannan zumuncin naka da kake sayar musu shi ƙara tabbatar da cewa su masu laifi ne, su a gurin Allah masu laifi ne, domin gashi kana sayar da musu da zumunci su suna yanke naka. Saboda haka ba daidai ba ne kai ma ka yi musu irin abin da suka yi maka, kai ka sada zumunci a lokacin ne ma ka zama mai sada zumunci cikinsu. Duk wanda ya buƙaci taimako kana da halin taimaka masa, ka taimaka masa, ka manta da abin da su suka yi maka a baya.
To malam ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan mako, sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036.